Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da zuwa wannan channel namu. Muna ƙara jan hankali ga masu kallon mu wanda suke son ci gaban wannan channel namu, ci gaba da zuwan shirye-shiryen ba tare da ƙaƙƙautawa ba akan ilimin hisabi da rassansa kamar ramli da aufaku da ɗalasim da kafu da hai'a da rasadu da zayar ja da sauran duk abin da dai hisabi ya ƙunsa. To muna so ku ɗan yi ƙasan bidiyon nan namu, za ku ga wani wuri an sa jan rubutu, an sa subscribe, sai ku danna gurin. In kun danna, sai ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku select all. To wannan zai ƙara ƙwarara mana gwiwa don mu tabbatar eh kuna tare da mu kuma kuna ƙauna, kuna buƙatar waɗannan shirye-shirye namu. Sannan akwai hoton hannu, za ku gan shi like haka, ku taɓa shi, shi ma shi zai tabbatar da cewa wannan shirye-shirye namu suna burge ku kuma suna ƙayatar da ku, saboda muna ƙoƙari wajen zaƙulo muku irin abubuwan da ake amfani da su yanzu ɓangaren ramli da ɓangaren shi tanjim ɗin da ɓangaren aufaƙu. To wannan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka ba ƙaƙƙautawa. Duk wanda ya san yana cikin wannan channel kuma bai mana subscribe ba, lallai ya daure ya je ya yi mana. Insha Allahu karatuttukan za su ci gaba da zuwa ba ƙaƙƙautawa, kuma a ci gaba da sharing na waɗannan karatuttuka namu domin 'yan uwa su fa'idantu su amfanu. To insha Allahu a taƙaice dai akwai kiraye-kiraye da muke ta karɓa akan bayan Allah da suke ta so a koya musu yadda ake haifar da ƙasa, yadda ake haifar da ramli. To muna ce musu dai karatu ne muna bin sa daki-daki, a hankali a hankali, har yanzu ba mu zo gurin ba. To amma dai duba da yawan kiranye-kiranye yasa dole za mu dakata, za mu ji kira na 'yan uwa, za mu nuna musu yadda ake haifar da ramli, sannan kuma insha Allah za mu ci gaba da sako hukunce-hukunce da har yanzu muna kan matakai na koyon ramli. So muke sai mun ja karatun da dama, mun yi kamar matakai 50, sai kuma mu ci gaba da hukunce-hukunce. To insha Allah babu damuwa, yanzu za mu koyar da yadda ake haifar da ramli. Bayan mun koyar da yadda ake haifar da ita, sai kuma mu fara hukunce-hukunce insha Allah ɗaya bayan ɗaya zai ci gaba da zuwa. Yanzu sai mu duba sai mu ga yadda ake haifarwa ɗin insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda muka ce insha Allah yau za mu nuna yadda ake haifar da ramli cikin sauƙi ba tare da wani wahala ko ɓata lokaci ba. Insha Allah gashi nan akwai hanyoyi da yawa wayanda ake bi a haifar da ramli. Akwai wasu a cikin usul da ramli da rukun littafan ramli malamai sun yi jawabin su, suka ce ana zana abu haka kamar ƙahon barewa, wasu suka ce ana yin ɗige-ɗige, wasu suka ce ana amfani da rosary, ma'ana carbi. To insha Allah dai yanzu za mu koyar da hanya mafi sauƙi ƙwaya biyu, wasu duk wacce mutum ya ɗauka to insha Allah za ta kai shi ga maɓulla, zai samu abin da yake so ya samu cikin gaggawa kuma cikin sauƙi kuma ba tare da an sha wahala ba. Hanya ta farko, za mu koyar da yadda ake fitar da ummahatu da yadda ake haifa ƙasa, amma ta hanyar carbi, yadda ake fitar da ummahatu ta hanyar carbi. Sannan kuma za mu nuna yadda ake haifar da ummahatu ta hanyar yin zane-zane ko ɗige-ɗige ta hanya dai masu sauƙi, ko a kan yashi ko da biro ma, kamar yadda za mu nuna yanzu insha Allah. Hanya ta farko shine za mu yi amfani da carbi. Misali wannan carbinka ne, ka zo za ka yi ramli, to da ka yi niyya akan abin da za a yi ramlin a kansa, ka yi komai da abin da ya samu, ka yi tilawa, ka keɓance, to za ka ajiye carbin ba tare da ka kalle shi ba ko ka san inda za ka ɗauka. Kawai idan ka ajiye shi haka, to kawai da ka yi niyya sai ka kai hannunka, kawai duk inda hannunka ya cafa haka sai ka ɗau carbin. To in ka ɗauka sai ka ga ina ne wannan shine ladan, akwai liman shine wannan babban. To babu ruwanka da wayannan 'yan tsinkaye tsinkayen, ba da su za ka yi amfani ba. In ka ɗau carbin haka kawai za ka ga daga zuwa liman ko zuwa ladan ina ne ya fi kusa, to sai ka juya. Kaga yanzu in ka tafi haka kai gaba haka, kafin ka tadda wani ladan ɗin gashi, to sai ka yi tafiya mai nisa. To saboda haka kaga nan shi ya fi kusa, sai ka dawo baya, kaga gaba ɗaya guda uku ne. To wannan haka hanya mafi sauƙi yadda ya baka ukun nan, to kawai sai ka zo gidan ɗaya sai ka aje tauraron gidan uku. Misali sai mu ɗau mai rayya, ita ce tauraron gidan uku, ga ta mun aji. To sai kuma ƙara zuwa sai ƙara aje carbinka, Kawai sai ƙara kai hannu ba tare da ka san ina za ka ɗauka ba, sai ga ina ne fi kusa. Kaga gaba, sai mu ƙirga: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kaga ya bamu shida. To sai ka sa tauraron gidan shida a gidan biyu kenan, shine mai ƙabala kharija. To sai ka zo ƙara aje carbinka, kawai sai ƙara kai hannu ka damƙe shi ba tare da ka irga ba. Kaga ina ya fi kusa, kaga nan. To sai ka ga ɗaya baya, sai ka sa tauraron kausaji na gidan ɗaya kenan a gidan uku. To sai ka zo ka ƙara aje carbinka, sai ka ƙara kai hannu ka ƙara damƙarsa. To sai ka irga inda ya fi kusa. To tunda ba mu taɓa yin gaba, yanzu bari mu gaba a ga yadda in ma ya haura 16 ya za a yi. Sai ka irga: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. To sai ka dawo da irga ka: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Alhamdulillah. To haka ko da ka haura 16 sai ka ƙara dawowa ɗaya. To sai ka sa tauraron gidan 13 a nan gidan huɗu. Kaga alhamdulillahi, ummahatu sun fita. Haka ake haifar da ummahatu ta hanyar yin amfani da carbi wajen fitar da ummahatu. Dama su ummahatun su ne kat, da an fitar da su to ragowa abin zai zo da sauƙi insha Allah. To yanzu sai a haife. Yadda ake haifewa, kamar yadda muka yi bayani a baya, yadda za a haife ƙasar shine narin taurarin za ka ɗiba, su za ka sa a gidan biyar. Sai ka zo ka ɗau hawa'in taurarin, shi za ka sa a gidan shida. Sai ka ɗau ma'in taurarin, shi za ka sa a gidan bakwai. Sai ka ɗau turabin taurarin, shi za ka sa a gidan takwas. Misali, sai ka zo nan, kaga nan rayya ce, kaga ɗigo biyu, to sai ka aje ɗigo biyu a narin gidan biyar. Nan narin gidan biyu, kaga ɗigo ɗaya, sai ka aje ɗigo ɗaya a hawa'in gidan biyar. Sai nan narin gidan uku, kausaji, kaga sai ka aje ɗigo ɗaya a ma'in nan. Sai ka zo gidan huɗu nan, a ɗigo ɗaya, sai ka sa shi a turabin nan. Kaga mun samu rayya a gidan biyar. To sai ka zo kuma hawa'i, shi ma ka haife, sai ka zo ma'i, sai ka zo turabi. To haka ake haifar da banatu. Kaga daga ummahatu kenan, 'ya'ya kenan. To sai ka zo nan hawa'i, sai ka sa shi a narin gidan shida. Sai ka zo hawa'in gidan biyu, sai ka sa shi me a hawa'in gidan shida. Sai ka zo nan hawa'in gidan uku, sai ka sa shi me a ma'in gidan shida. Sai ka zo nan hawa'in gidan huɗu, sai ka sa shi me a turabin gidan shida. Haka mun samu naƙiya. Sai ka zo nan ma'in na taurarin gidan ummahatu, su za ka zuba a gidan shida. Kaga ma'in gidan ɗaya, kaga ɗigo ɗaya, sai ka sa shi a narin nan gidan shida. Kaga ma'in gidan biyu, sai ka sa shi mai a hawa'in gidan shida, a afuwan, gidan bakwai kai. Kaga ma'in gidan uku, sai ka sa shi mai a ma'in gidan bakwai. Kaga turabin gidan uku, gidan ma'in gidan huɗu, sai ka sa shi mai a turabin gidan bakwai. To sai ka zo kuma turabi, shi za ka fidda gidan takwas da shi. Kaga turabin gidan ɗaya ɗigo ɗaya, sai ka sa shi a narin gidan takwas. Turabin gidan biyu, sai ka sa shi mai a hawa'in gidan takwas. Turabin gidan uku, sai ka sa shi mai a ma'in gidan takwas. Turabin gidan huɗu, sai ka sa shi mai a turabin gidan takwas. To kaga mun fidda banatu. Eh, mun fidda banatu. Kaga yanzu alhamdulillahi, ummahatu sun fita, banatu sun fita, yanzu saura hafidatu. Da su kuma hafidatu muka ce za ka haɗa tauraron gidan ɗaya da gidan biyu, shi za ka haifar da tauraron hafidatu na gidan mai tara. Mun faɗi yadda ake haifewa shine duk inda ɗigo biyu da ɗigo biyu, ɗigo biyu da ɗigo ɗaya ya haɗu, to ɗigo ɗaya za ka sa. Duk inda kuma ɗigo ɗaya da ɗigo ɗaya ya haɗu, to ɗigo biyu za ka sa. Duk kuma inda ɗigo biyu da ɗigo biyu suka haɗu, ɗigo biyu za a sa. To misali, ka ga nan narin ɗaya da narin biyu, nan ɗigo biyu ne, nan ɗigo ɗaya. To a nan gidan tara sai ka aje ɗigo ɗaya a nan narin nan. Sai ka zo hawa'i na gidan biyu da gidan ɗaya, kaga shi ma mai biyu ne da ɗaya haɗu, sai ka sa ɗaya a hawa'in gidan tara. Sai ka zo gidan ɗaya, ma'in sa ka kalli gidan ma'in gidan biyu, kaga ɗigo ɗaya ne, sai ka sa mai ɗigo biyu A ma'in gidan tara. Kaga nan sai turabi ɗigo ɗaya da ɗigo biyu, sai ka sami ɗigo ɗaya. Haka kausaji ya fita a gidan tara. To sai mu zo kuma gidan uku da huɗu, da shi za mu haife gidan 10. Shi kuma sai mu haɗa narin uku da narin huɗu, kaga ɗigo ɗaya ɗaya ne, kaga biyu za mu sa a narin nan. Sai mu zo kuma yawa, sai ka zo hawa'in gidan ɗaya, gidan uku da gidan huɗu, kaga ɗaya ɗaya ne, sai ka aje biyu a hawa'in gidan 10. Sai a zo ma'in gidan uku da gidan huɗu, kaga biyu da ɗaya ne ya haɗu, sai ka aje ɗigo ɗaya a ma'in nan. Sai ka zo turabin uku da huɗu, kaga ɗaya ne da biyu suka haɗu, shi ma sai ka ajiye. Kaga an samu nasara dakila a gidan 10. Sai kuma a zo gidan biyar da gidan shida, kaga narin su biyu da ɗaya ne ya haɗu, sai a aje ɗaya. Hawa'in su ɗaya da biyu ne ya haɗu, sai a aje ɗaya. Ma'in su biyu da biyu, sai a aje biyu. A ɗaya da ɗaya kai, sai a aje biyu. Turabi ɗaya da ɗaya, sai a aje biyu. Sannan sai mu zo gidan bakwai da takwas, shi za a haifa tauraron gidan 12. Kaga ɗaya da ɗaya, sai mu aje biyu a nan. Kaga ɗaya da biyu, sai mu aje ɗaya. Kaga ɗaya da biyu, sai mu aje ɗaya. Kaga ɗaya da biyu, sai mu aje ɗaya. Kaga rayya ta sauka gidan 12. To wannan suna hafidat. Sai me? Zawa'idu. Gidan 14 kuma, gidan 13, za mu haɗa gidan tara da gidan 10. Kaga me? Ɗaya da ɗaya da biyu sun haɗu, sai mu aje ɗaya a nan. Ɗaya da biyu sun ƙara haɗuwa, sai mu aje ɗaya. Sai kuma biyu da ɗaya sun ƙara haɗuwa, sai mu aje ɗaya. Sai biyu ɗaya da ɗaya sun haɗu, sai mu aje biyu. Kaga sa'ili mai gida ya sauka a gidansa 13 kenan. Sai kuma gidan 14, shi kuma za mu haɗa tauraron gidan 11 da 12. Kaga ɗaya da biyu ya haɗu, sai mu aje ɗaya. Ɗaya da ɗaya ya haɗu, sai mu aje biyu. Ɗaya da biyu ya haɗu, sai mu aje ɗaya. Ɗaya da biyu ya haɗu, sai mu aje ɗaya. Kaga mun samu naƙiyya. Kaga mai gida ita ma ta sauka a gidanta. To sai shi kuma tauraron gidan 15, za mu haɗa tauraron gidan 13 da 14. Kaga ɗaya da ɗaya, sai mu aje biyu a nan. Ɗaya da biyu, sai mu aje ɗaya. Ɗaya da biyu, ɗaya da ɗaya, sai mu aje biyu. Kaga ɗaya da ɗaya, ɗaya da biyu, sai mu aje ɗaya. Kaga ƙari dakili shi sauka a 15. Kaga shi ma mai gida ya sauka a gidansa. To shi kuma tauraron gidan 16, ana haɗa tauraron gidan ɗaya ne da tauraron gidan 15. Kaga biyu da biyu ya haɗu, shi kuma a nan ake ajiye shi, sai mu aje biyu. Ɗaya da ɗaya ya haɗu, sai mu aje biyu. Ɗaya da biyu ya haɗu, sai mu aje ɗaya. Ɗaya da ɗaya ya haɗu, sai mu aje biyu. Kaga bayara. To wannan shine yadda ake haife ƙasa. A gidan ɗaya mun samu rayya, biyu mun samu ƙabala kharija, uku mun samu kausaci, huɗu mun samu rayatul huzni, sa'ili kenan. Biyar mun samu rayatul farhi, shida mun samu naƙiyya, bakwai mun samu kausaji, takwas mun samu ƙabala kharija, tara mun samu kausaji, 10 mun samu nasara dakila, 11 mun samu nasara kharija, 12 mun samu rayya, 13 mun samu sa'ili, 14 mun samu naƙiyya, 15 mun samu ƙari dakili, sannan 16 kuma mun samu a bayara. Kaga wannan shine yadda ake haifar da ƙasa ta ɓangaren amfani da carbi wajen fitar da ummahatu. To duk ta hanyar da aka fitar da ƙasa, duk ta hanyar da aka fitar da ummahatu, ta haka dai ake haifewa. Kawai an samu saɓani wajen fitar da ummahatu. Duk saɓanin da aka samu na wajen fitar da ummahatu ne, amma wajen haifewa babu saɓani. Mutum ɗaya bai saɓa ba a kowane irin taskiri yake. Yadda muka haife ɗin nan haka ake haifa ƙasa. To sai kuma wajen ɗige-ɗige da kuma wasu abubuwa da ake daban ba ta hanyar carbi ba. Shi kuma misali ana yin zane ne layi huɗu, sai ka ƙirga. Misali za ka iya yin zane zigzag haka, kawai ba adadi, ba tare da ka ƙirga ba. Sai ka yi layi na biyu ma, amma layi na biyu ya fi layi na ɗaya tsawo, ba tare da ka ƙirga ba. Layi na uku shi kuma ya fi layi na biyu tsawo. Layi na huɗu shi kuma ya fi layi na uku tsawo. To da iya wannan layin da shi ake fidda ummahatu, sai a haife ta kamar yadda muka haife yanzu. Yadda ake shine za ka ƙirga ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Kaga 13, to sai ka aje sa'ili.
Sai ka dawo layi na biyu ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. To sai ka dawo ɗaya, biyu, uku. Ka ga me? Sai ka aje me? Rayya. Sai kuma ka dawo layi na uku ka ƙirga, sai ka aje tauraron gidan uku. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaga ɗaya. Kaga sai ka aje kausaji a nan gidan uku. Sai ka dawo layi na huɗu ka fidda tauraron gidan huɗu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai ka aje mai tauraron ɗariƙi a gidan huɗu. To sai ka haife kamar yadda muka yi waccan haifewar ta farko. A ganin sa'ili da rayya, a ga iskafi kenan. Sai kausaji da ɗariƙi, kaga bayara kenan. Sai me? Bayara da iskafi, kaga me zai ba mu? Zai ba mu naƙiya kenan. Yawwa, sai ka dawo kuma nan ka haife narinsu, hawa'insu, ma'insu, tarabinsu. Har zai ba mu naƙiya a gidan biyar. Nan kuma zai ba mu ɗariƙi a gidan shida. Nan kuma zai ba mu kausaji a gidan bakwai. Nan kuma zai ba mu rayya a gidan takwas. A gidan 11 zai zama humra kenan. Gidan 12 zai zama mai kabara kharija. A game gidan 13 sai ya zama mai sa'ili zai zama. Kaga sa'ili da kabala mai ya zama ƙari dakili. Sa'ili da naƙiya zai zama ƙari dakili ne a 15, mai gida ya tsare gidansa still. Sai kuma gidan 15 da gidan ɗaya za a haɗa haife jama'a. Tauraron gidan jama'a kaga zai zama mai a aƙiba. Kaga ɗaya, biyu, ɗaya, ɗaya. Kaga naƙiya ce a waje. Kaga yadda ake haife shi kuma ɗaya zubin. Wanda kawai dai saɓanin a wajen fitar da ummahatu ne, amma haifewa duk hanya ɗaya ce. Kaga ita wannan ƙasar ta ƙarshe sa'ili ne a ɗaya, rayya a biyu, kausaji a uku, ɗariƙi a huɗu, naƙiya a biyar, ɗariƙi a shida, kausaji a bakwai, rayya a takwas, a iskafi a tara, bayara a 10, humra a 11, kabala kharaja a 12, naƙiya a 13, sa'ili a 14, ƙari a 15, a naƙiya a 16. To wannan shine yadda ake haife ƙasa a bisa, amma taskinin basdo, yawa taskinin basdo muka yi amfani, taskinin al'adad wal madad lizzannati kenan. To wannan kenan a taƙaice ba haka shine yadda ake haife ƙasa. Daga nan kuma sai kawo hukunci. Saboda haka an ka haife ƙasa bai zama lallai kausaji ne zai zuwa ɗaya ba. A niyyar da kai da yanayin halin da kake ciki ko halin wanda aka zuba ƙasar shine zai sa taurarin su sauya. Wannan ya tashi ya koma nan, wannan ya tashi ya koma nan, wannan ya tashi ya koma nan. Sai ka amfani da izanin zala ka ga me yake damun mutum, kuma ka amfani da tafiyar taurarin shi ma ka fidda abin da yake damun mutum. To wannan kenan a taƙaice game da yadda ake haifi ƙasa, wanda insha Allah kuma hukunce-hukunce za su biyo baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, daga ni naku Adamu Ibrahim. To a taƙaice haka shine yadda ake haife ƙasa kamar yadda muka yi wannan jawabai insha Allah, wanda in Allah da hukunce-hukunce za su biyo baya da yadda ake zana zala, da yadda ake auna tafiyar taurari, da yadda ake gane tafiya za ta yi ko ba za ta yi ba, akwai alkhairi ko babu, me yake damun majinyaci kuma zai warke ko ba zai warke ba, zai tashi ko zai mutu. Insha Allah duk za mu yi karatun a zuwa gaba. Sannan aure zai yi ko ba zai yi ba, kuma akwai alkhairi ko babu, da ma dai duk wasu buƙata na rayuwa ta duniya akwai ta a ramli, sai dai in mutum bai san karatun ba babu yadda za a yi. To insha Allah za mu ci gaba da kawo hukunce-hukunce da yadda ake fitar da abubuwa ɗin. Kuma insha Allah inda akwai wanda yake son a yi masa bincike zai iya biyo mu ta bayan fage, sai ya samu abin sadakarsa ya bayar. Insha Allah mu kuma za mu bincika masa duk damuwarsa, mu gaya masa abin da zai samu mafita akan wannan damuwa tasa. Sannan kuma in ma magani ne za mu sai da za a bashi maganin. In ma wani roƙon Allah ne mutum yake son a yi masa akan wani matsayi da yake nema, ko wani mulki, ko wata shuhura, ko kwarjini, ko ɗaukaka, ko mallaka, duk dai wani abu na rayuwa shi ma duk muna yin aiki a kai. Mutum zai iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu ga ta nan a 09079986779, ko ya mana magana ko ta WhatsApp, ko ya kira mu akan lamba 08147 274735. Daga naku Adamu Ibrahim, mazaunin Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.